Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Niger. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Eh, na santa.
Yawwa, shikenan. Daman aurenta nake so, aka ce ba za a bani ba.
Baka da labari gobe ne ɗaurin aurenta?
An faɗa mun.
To gobe ne ɗaurin aurenta.
A'a, da ni nake so a ɗaura.
Baka da labarin akwai wanda suka shafa shekara 8 suna neman aurenta?
Babu damuwa, duk abin da suka kashe, a yi mun lissafi, ni zan biya.
Sauran shekarun da suka kwashe fa, za ka iya biyan wa'annan shekarun?
Kaga, ni fa ta laluma nake bin ku. Idan an ce wannan harkan ba za ta yiwu ba, za mu hauro ta bayan gida.
Ta bayan gida? To bara ka ji, a kowane gida akwai ɗan iska, kuma a wannan gidan namu ni ne ɗan iskan. Idan na ga dama zan iya cire wannan. Ka san dai ina cire ba iya bugu na kai ba ko? Ka sani ko?
Haka ka faɗa?
To na gaya maka babu fashi, gobe ɗaurin aurenta.
Haka za a yi?
Amma yi insha Allah.
Ba mace shi ke salaka. Ah.
Masoyi.
Mene?
Ba na so, ba na son haka, ka bari.
Kai. Wai aka na koma kwashe-kwashe. Wani kike babba? Inna lillahi wa inna na zama gaja ni kike ba wani gadira. Ya guri na da na kwala miki salaka.
Assalamu alaikum.
Wallahi.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa, ina yini?
Lafiya ƙalau. Amin ya Allah, ina yini.
Na sako manyan kaya to na zo ne dan ne ƙarya, amma a ganna a yacce nake.
A'a, komai normal. Alhamdulillah, masha Allahu. Na ina fata dai kun je kun yi genotype.
Ah. Genotype irin da wanda gwamnan Kano ce za ya aure sai an yi.
Exactly.
Ke.
Amma ba gidan zuwa ba ne, kin ji ta ce wai sai an yi genotype. Ba mu yi ba wallahi ya jiya, amma dai in Allah yadda ko mun yi ko ban ba za mu yi aure. Ni ina da lafiya iwa dan doki.
To a dai ƙoƙari ai.
Wallahi ya jiya ko ba mu yi ba dole sai mun yi barin Allah yadda ku.
Allah ya yarda.
AS ne ba a san su ko? Ko SS ni dai ba su kila ba ne ke ma ba haka ba. Akan yayan za ta kare ina da kuɗi in Allah da za a kula da su hajiya.
Eh to haka ne, amma dai a yi ƙoƙari a yi, yana da muhimmanci.
Hajiya iya dai shi kaɗai kika ce. A'a za a yi in Allah da ita da sauƙi ba ta ce ai mun gwajin shaye-shaye ba.
A duniya. A duniya.
Salaka. Jiya.
Ah, lallai kam akwai ƙarfi.
Bindiga.
Eh? Bindiga?
Where are you going to?
Na Abale.
Abale baya cikin gidan nan.
Here is the search and arrest warrant.
Naja'atu, ba kuka za ki sani a gaba kina yi ba. Kun sani, na ga kyasa-kyasai da yawa a wurin aikina kuma har yanzu ina kan gani. Amma irin nakin nan yana bani tsoro. Ina so ki kwantar da hankalinki a yanzu. Ki gaya mana ta yaya aka yi kika samu wannan larurar. Abin da nake so kenan in ji daga gare ki.
Daddy, Mommy, ku yi min afuwa ku min gafara. Na san za ku yi mamaki kuma za ku ji haushi akan abin da zan faɗa muku. Yin shiru shine gatanku. Don wallahi idan kuka fidda maganan nan sai ya fi haka muni.
Abin da nake so da ke, da in yi shiru kamar yadda kika buƙata saboda wani abu da zaki faɗa a gare ni ba zai yiwu ba, domin baƙin cikin da nake ciki a halin yanzu to gara in ji koma menene daga gare ki domin mu samu mafita.
Tun da ka ji yarinyar nan ta faɗi haka, bayan baƙin cikin da muke ciki za ta sake sa mu cikin wani hukuban da ya fi wannan in ta faɗa, bari fa shi ya fi alheri ne.
Hajiya, akwai wani kunci da za ta faɗa wanda ya wuce wanda muke ciki yanzu? Ni ko menene na gwammace ki faɗa in ji shi.
Yo ai ni daɗi ban ga abin baƙin ciki a nan gurin ba.
Ke?
Gaskiya ta faɗa?
Kaman yaya? Na ce kaman yaya, me kuke nufi? Ban gane ba.
Ke ce budurwa Abala ko? Ina Abala yake?
Wallahi wallahi ban san inda yake ba. Ni ma nema nake na gaishe.
Za ki shiga bala'i inda ya bamu ga Abala ba.
Inda rabbana no problem. Inda rabbana, inda rabbana, ko si wala, ko si wala, ko si wala. A duniya, waye, waye, inside life, a duniya, a duniya. Wallahi tallahi ko si wala, inda rabbana ko si wala.
No reason am, stay gallant, God e dey. No reason am, stay gallant, God e dey. Inside life, a duniya. No reason am, God e dey. Inside life, a duniya. Yeah. As I dey work to chase new one, kebi ma pa mi kí ní ṣọ́tà. Hello to girls we get the bima, bye bye to girls we like wahala. As I dey.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you. The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Allah shi kama ma sarki.
Maga takarda. Ban sarƙa.
Sarƙa wallahi ba ma tare da shi sarki.
Kamar ya baya tare da ku?
To mun taho mun zo daidai wannan garin sai kuma ya ga wasu mata sai ya juya ya bi su.
Mata kuma?
Ƙwarai da gaske.
Kai. Sarƙa. Duk yadda aka yi da jaki sai ya ci kara. Ba aikin da na tura ku ba kenan. Ka karɓi command ɗin a hannunka. Ka ƙarasa aikin da kanka. Ka bi shi da shi da matan. Duk ku share su. Ai na gaya masa.
An gama sarki.
Sarƙa, sarƙa, sarƙa!
Ku gani, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni.
Abin da ya kawo mu ya sa muka zo gida muka same ka don mu ma murna, mu maka fatan alkhairi, kuma mu gaya ma wasu abubuwan wanda suka sa ba mu je taron jam'iyya ba.
To, ina ba da haƙuri, ko ma menene ya faru, a yi haƙuri a zo a rungumi sabuwar tafiya. Jam'iyya dai yanzu a hannunku take, kuma duk abin da ya kamata a yi na haɗin kai daga wurinku ya kamata in fara samu.
Gaskiya ne.
Don haka a wannan gabar ina ƙara gaya muku cewar duk abin da zan yi, zan yi da shawarwarinku ne, sannan kuma za mu yi aiki tare domin a gina jam'iyyar nan tare kowa ya amfana.
Gaskiya ne.
Wannan tafiya ba adalci, ba taimakon juna. Abinda aka ba da a kai bai isa inda zai je.
Tabbas na fahimce ku, kuma wannan magana da kuke kuna magana ne akan zalunci. Kuma ku sani a wannan shugabancin namu sabo da muka ɗauko, tabbas abin da muka ƙudur aniya shine mu fara yaƙar zalunci. Yaya za a yi na ƙasan jam'iyya wanda ya wahalta mata shi ma ya dinga samun tagomashi. Ni akan wannan tsarin nake, kuma ina neman haɗin kanku ku zo a aikin nan duka tare da ku domin a gudu tare a tsira tare. Kuma na yi alkawarin cewar duk abin da zan yi, zan yi shi ne da dattawa, dattawan jam'iyya ire-iren ku kenan. Don haka wannan tafiyar taku ce.
In dai haka ne, wannan abun da jawabin nan da kai mana mun ji daɗin shi, kuma insha Allahu muna nan cikin jam'iyya, ba za mu fita ba, za mu zanna a yi ta da mu.
Insha Allahu na yi alkawarin ni kuma duk abin da na ce zan yi, zan yi ƙoƙari in cika shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na riga shayin an gama.
Shayi ne?
Ina yini?
Lafiya lau, sannunki.
Insha Allah za mu taimake ka da ƙarfinmu. Allah ya sa da za mu taimake ka.
Sai godiya. Sai mu sha shayi ai ko?
Sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, godiya, sai godiya, godiya. A duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Malam.
Na'am.
San da zuwa.
A'a, ga kujera. Ga kujera.
Zauna, zauna.
A'a, zauna do Allah, zauna ni ka zauna ni kuma ina zauna kan kujera.
Kin zaman ki ma ni ba komai.
Yawwa.
Ki duba kan tebur ɗin nan akwai baƙar leda da wani abu a ƙunshe. Ki ɗauko ki kira min Hadiza zan aike ta.
To jakar leda dai tana ciki amma Hadizan ta tafi karɓo takardar sallamar ta wannan ta asibiti.
Wace irin magana kike yi?
Haka dai ta ce min wallahi. Wai wancan lokacin babban likitan baya nan amma yanzu an gaya mata ya zo ta zo ta karɓi takardar sallama.
Ita kanta takardar sallama har bashi ake yi?
To.
Ke wace irin daƙiƙiya ce ne ke? Kuma shikenan daga ta ce kawai shikenan kin yarda? To, ba komai, komai zai riƙa tafiya a hankali. Na kirawo ta a gabanki, na gaya mata sharaɗin gidan nan. Lallai ne ko me za ta yi na motsi ta tambaye ni ko ta tambaye ki. To yanzu na lura tambayar takin ita yanzu sai na mata gyara. Tunda na lura ba za ki iya tafi da al'amuranta yadda na tsara ba. Daga yanzu idan na zo gida na tarar ba ta nan, to ke zan ba takardar sallama.
Malam me i zafi?
A'a.
Ilaha illallahu.
Yawwa, dole duk abin da za ta yi in ta gaya miki ke kuma sai kin gaya min. Idan ku aka saɓa wa haka to abin zai dawo wajenki. Kin ga in na baki takardar sallama sai ku je can ku je ke da likitan duk sai ya sallame ku.
Allah ya kiyaye malam. Yaya tun da muke da ni da kai shekara da shekaru malam baka taɓa buga min kalmar da ta shafi saki ba ma. Sai yanzu takarda ina zan kai ta?
Inda ake kaiwa sauran mutane da aka ba su ina suka kai. Yanzu ita yake da ta miki ƙarya ta kawo ta ce miki takardar sallama za ta karɓo ba ke ta kawo ba, ke ma sai ki kaiwa na gaba da ke. Wannan ba a'a, ai zai sawwaƙe amma fa sai kin sawwaƙe.
To Allah dai ya sauwaƙe malam kuma to ai dai ka ai mana fatan ai kuma sai ai mana fatan alkhairi mu rabu lafiya.
Ba
Ai ni da kai mai gida sai dai mutu ka raba wannan yarinya. Wallahi kai haƙuri malam, Allah ya da ba za a kuma ba.
a'a. Baiwar Allah, bari in gaya miki. Wani ɗan adam ɗin sai ya rage kaɗan zai mutu sannan yake barin hanyar da ta kamata ya shiga wadda bata kamata ba sai ya shiga wuta.
To
Kullum a ɗan adam a haka yake.
Allah ya sauwaƙe malam, ba zan gani ba.
Ba zai sawwaƙe ba fa sai kin bi dokarsa.
Insha Allahu za a yi malam.
Yawwa, abin da ya ce sai an yi sannan za a nemi sauƙi. Amma haka kawai ana abin da aka ga dama kuma a ce Allah ya muku mai kyau, ai ba zai ba. Yawwa.
To kai haƙuri malam, Allah da ba za a yi abin da za a sake irin wannan ɗin.
To magana ta ta ƙarshe da ke kenan, ba za a sake maimaita ta ba. Duk abin da mutum yake yi ba shi da gaskiya, akwai ranar da Allah zai tona masa asiri, ita ce taki yau. Amma tun da dai ba baki magana ba tukuna, ba ni takardar sallamar likita. Gara in ga takardar ko ya gama sallama ki tun nan ko sai yau ya sallame ki ko kuma sai an jima ko sai gobe za ki koma.
Ina takardar likita in gani?
Yana wajen.
Mun taru ne a nan domin mu taya ɗan uwanmu, abokinmu murnar gama karatun shi, sannan kuma da murnar baikon shi.
Kin zama ido, kin zama fitilla, ban gani sai da ke. Kin zama jinin jiki da fata, ciwo na ganin ki zana warke. Aisha ita iya kwalliya.
Ado, ka ga yadda soyayyarka ta maida ni ko?
Na gani.
Ado, ina son ka wallahi.
Ni ma ina son ki, Sa'adatu.
Duk duniya ban jin cewar akwai wani ɗa namiji da ya taɓa zama cikin zuciyata irin ka. Ina son ka.
Haba masoyi. Ka duba wayanka mana. Ka gane ni ba?
Kan bala'i, all the way from Kano to Sokoto, fasa taya biyu, asarar miliyan 1, full tanki biyu, duka ya kare min a fulta don darajar manzon Allah ke bin adalci.
A wannan zamanin babu abin da ba za a iya yi ba. Mutum ma yanzu za a iya kirkira a kwamfuta.
Wato da na ga wannan falon sai na tana da falon Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Falon farko irin wannan ne exactly.
Obituary.
Babu wanda ya sanya aka yi mahaifin ya rasu. Daga ni sai ƙanina. Sai yanzu kai da ka ji labari. Kuma ina tunanin kamar kai ma ba wani ba zai ƙara ji ba. Yau ka saba gani.
Tun daga titi yake bin yana cewa yana son mu.
Polio za a yi musu polio.
Dani ma ko mi hirstata balan mbala mi hirstata mo de.
Yawa hirsu mu.
Eh, ni kirista ne. Ni kirista ne.
Na 'yan mata na mamajo, na mamajo, na mamajo, na 'yan mata na mamajo.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san za ki ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, Ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Barkanmu da zuwa AI Innovation Online School.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application ɗin. Ba nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun banki. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗinmu, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Sanda zuwa ba.
Yawa likita.
Sannu, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah, ya aiki.
To sai godiyar Allah.
To masha Allah.
Me yake tafi da kai ne baba?
Wato likita, muna tare da ‘yata ce wadda an yi mata 'yan gwaje-gwaje.
Okay.
To amma ka san yanayin rayuwar yau.
Ƙwarai kuwa.
Dan yau zai iya yin abin da ba daidai ba kuma zai iya yin daidai.
Haka ne.
To da na ji ban gamsu ba shine na ce to bari mu zo dai. Amma ita tana nan reception.
Okay.
To farko dai ina ke so a ɗan duba mun wannan tukuna.
Okay. Ai wannan ma na nan ne.
Eh?
Eh, wannan ma na nan ne.
A to alhamdulillah.
So, wannan kunje wannan ce ta ɗan ma bambanta da ta wajen tamu.
Haba, ni na sani. Ni na san za a yi haka. Haba. A dai taimaka a duba dai sosai, ni na san dama za a iya samun kuskure.
Dan shi wannan ma ya ma sako mu abin da wato ba mu tantance wata cutar ce daban a ciki.
Ban fahimce ka ba.
Eh, additional aka samu na wata cuta gata.
Kana so ka ce min bayan cutar da ke jiki da aka rubuta har da wani ƙari?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai
Anya likita, ka dai duba dai, ni fa ina tunanin kamar fa ba su daidai ba ne, shi yasa na zo nan.
A faɗin garin nan gaba ɗaya ba na tunanin akwai inda suke da cikakkun kayan aiki sama da mu, saboda wasu wajejen ma da maƙotanmu sukan zo su kawo mana domin mu tabbatar musu da abin da suke nema.
Na. Yanzu dai likitan na fahimce ka. Kenan tabbas tana da wannan cuta kenan.
Ƙwarai, wannan ita ce ƙaddarar.
To amma likita, ni abin da nake jin tsoro shine yarinyar nan maganan aure ne a kanta. Idan aka yi haka, ko in ce muka tafi haka, zancen auren nan lalacewa zai.
Alhaji, wannan fa ita ce ƙaddarar. Dan ƙaddara takan sa tuwon da ke ciki ma ya fito waje. Duk ƙaddara ne.
Ku fito gaba ɗayan ku. Fito mana! Ku fito, ku fito.
Dan Allah ranka daɗe.
Fito.
Dan Allah, dan Allah. Ranka daɗe, dan Allah ku mana rai. Kai mana rai dan Allah ranka daɗe. Dan Allah kai mana afuwa. Dan Allah kai mu.
Kai!
Dan ki Allah, dan Allah ranka daɗe.
Ba a nan za ka nemi afuwa ba.
Dan Allah, inna lillahi wa inna, dan Allah kai mana afuwa ranka daɗe. Dan Allah, ranka daɗe. Dan Allah, dan Allah kai mana afuwa. Ba mu san za ku same mu a nan ba ranka daɗe. Kai haƙuri. Ranka daɗe.
Allah shi kama ma sarki. Ga su nan duk mun kama su a wannan garin. An gama sarki.
Wayo Allah, ranka daɗe. Dan Allah ni ne mahaifinsu. Suna da yawa yaran na ranka daɗe. Suna da yawa yaran na. Suna da yawa, suna da yawa. La ilaha illallah.
Zalunci makirci bai dorewa, ha'inci jahilci mi dainawa. Kar mu cuci kowa zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi
A yanda ake wahalan nan ya kamata a ce naman 200 fa in daina saida shi. Ƙur'ani ina ci gaba da saida naman 200 ba fitowa zai. Waye kuma? Salamu alaikum. Na'am?
Salamu alaikum, Hudu wai kana ina ne?
Ina wajen sana'a, ina wajen saida nama mana.
Kana wajen sana'a ga abu ya zo mara daɗi?
Da wa nake magana?
Salisu ne.
Salisu, ya aka yi, me ya faru?
Da ina abi, da kawu talle, da kanwa Samira. Yanzu aka ci an samu gawawwakin sadikar ɗan rafi.
An kashe su?
Wallahi 'yan ta'adda ne suka harbe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni waya. Ba za ta kai ba.
Malam, kar ka sake kiran wayata. Wannan ba wayan Mimi bace. Kar ka sake kiran wayata. Malam, don Allah ka bari mu zauna da al'ummar gari da hukuma lafiya. Tafiyar mu da taku ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Don Allah ka bar mu mu zauna lafiya. Kar ka sake kiran wayata. Kar ka sake kiran wayata. Ke kuma, wallahi, kar ki sake shiga hurumin mutanen nan. Kar ki sake shiga sabgan mutanen nan. Na raba ki da su ba kya ji ko? Na raba ki da su ba kya ji ko? Ki bari mu zauna ni da ke lafiya a gidan nan. Ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni wallahi.
Assalamu alaikum jama'a. To a yau Allah mai kowa mai komi ya yarda za mu ƙaddamar da zaɓen jam'iyyar CPA. Wannan zaɓe na hidda gwani ne na 'yan takarar sanatoci na Katsina ta tsakiya. A nan ina so in tabbatar maku alƙawalin da muka ɗauko daga shugaban jam'iyya, ya ce mai zaɓe na adalci, mai zaɓe na gaskiya, babu hayaniya, babu kwaramniya. Akwai jami'an tsaro wanda ya neme ta da hankali ga su. Mu dai aikin zaɓe ya kawo mu, mu tabbatar da an yi zaɓe na gari. Kuma insha Allah mun alƙawalin za a yi zaɓe na gari. Wanda Allah ya ba, shi ya ba. Jama'a a hau layi a kuma yi zaɓe tsakani ga Allah. Allah ya sa mu tashi lahiya. To na gode.
Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so
Ya dai sarki.
za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka,
Ba mai gida ba ne, amma motar ta mai gida ce. Amma ban san wannan mutumin ba.
Okay. To ka yi amfani da mabuɗin sirri mana.
Zambadana kokin badana.
Killar Basir.
Duhun duhuni.
Fassarar Saira.
Yau da gobe.
Na sarki ne.
Wanne a ciki? Gaya min saƙon mai gida.
Abin da yake ciki shine jiya an yi zama da mai gida kuma akan ka aka yi zama. Ya turo ni domin in maka kashedi.
Kashedi kuma?
Ka tsaya kyam, tayar ka ta yi billitini kuma tana iya fashewa a kowane lokaci.
Ta yi billi.
Hello baby. Hello baby. Ki bari na gama zan kira ki. Ina wani abu ne yanzu. Ki bari na gama zan kira ki. Eh, zan kira ki na gama. Yawa.
Kira min mai gida. Mai gida. Ya za ka turo saƙo kuma ka sa mutum ya zo har makwancinmu?
Ka haɗe ƙafafuwanka, domin kuwa tayarka ta yi billi, kuma nan ba da jimawa ba za ta iya fashewa.
Kuma yanzu ya zo gurinmu da waya. Ba ka tsammanin za a iya tracing ɗinsa? Ni ban yarda da shi ba.
A'a, ba zai ce komi ba. Ka ba shi waya mu yi magana.
Kar ka damu mai gida. Ai daga yau ma ba zai ƙara magana ba har abada. Ballantana ya iya tona mana asiri ko a bibiye shi.
Tashi kama ma sarki.
A ɗauke motan a dajin nan, a fitar da ita waje, ka banka mata wuta.
Ku kira ni sarki ku so ni, ku duka za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki ku so ni, ku duka za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki ku so ni, ku duka za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki ku so ni, ku duka za ku samu sauƙi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Hi guys, maza da mata. Bari na nuna muku gidana. Kun gani? Wannan shine falo na, shine duniyata. Kun ga angona, abin alfahari na.
Ina so igiyar aurenki ya zame min makaman da zan iya kare ki.
Sai na yi duk yadda zan yi na ga na aure shi, tunda ba dan ita kaɗai aka yi shi ba.
Ina so dai dama in sanar da ku ne cewa gaskiya ina son Zainab. In an bani dama ina so zan aure ta.
Ka rasa wacce za ka aura duk matan duniyan nan sai ‘yar uwata kuma ƙanwata.
Wai ke ce mace ta farko da aka fara yi wa kishiya, ko kuma ke ce mace ta ƙarshe da za a yi wa kishiya?
Haba dan Allah, a ina ma ake irin wannan?
Ba ke ce kika ikirari da bakin ki ba ke ce ba ke da ɗanki ya aure ta ba?
Kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited, bayan samun nasara da suka yi da kawo muku shirinsu mai suna Mijin Hajiya, a wannan karin sun dawo da wani sabon salo, shirin da suke lakabi da Auren So.
Me yake faruwa ne?
Duk da na san cewa tarayya ta da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ko da yana ne da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya ce yana son ki, zan iya gasa da shi.
Lalle shi ma mijin nan na mai mana tantirin ɗan iska ne. Kun ba rashin mutunci ba, ina kai ina kanwar matarka.
What? Gagarumin matsala na zo in sanar da ki.
Na shiga uku.
Ni ma ina son ɗauki fansa a kanta.
Shirin Umar Wonderful, wanda ya bada umarni baban nan One Boy.
Kafa ta ba na son ganin ka a cikin ɗakin nan. Domin ba zan iya zama da fasiki ba.
Wallahi in kika ci gaba da faɗa min waɗannan kalaman, na rantsi da Allah zan miki abin da ranki baya so.
Har akwai abin da za ka yi da ya wuce cin amana na da ƙanwata?
Ke yanzu 'yan akuyancin naki har ya kai ki dinga haikewa mijinta? Duk zagaye-zagayen da kike da leƙe-leƙen shagunan nan na samarin unguwan nan, har kuma abin ya kai ga gidan mijin 'yar uwarki?
Wallahi Umma, babu wani abu tsakanina da shi, Allah.
Auren So. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Wonderful Official TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.